Na ji kira na ce to, ka san na ji daɗi shine gari ba na saba wuya ta kashe ni. Na ce to Alhaji zai ƙara tafiya mun da ɗike.
Allah saurara dan ya Rasulullahi. Ya zaka maka da ya Rasulullahi? Ya zaka maka? Kai da na ce maka macen da zaka kawo min aure, ka min juya wacce ba ta haihuwa, dan me kuma za ka kawo min mai haihuwa?
Zan ce wannan Alhaji.
Ba juya ba ce, ka san tana amai na ta haihu.
Ka nemi in kawo maka juya shi kuma Ubangiji ya juya al'amarinsa. To sai ka karɓa.
To ni ma na san ni juya nake so.
Yanzu Alhaji in na fahimce ka har yanzu kana nan akan bakanka kenan baka buƙatan haihuwa.
Ba na so, ni kuma nake so.
To Alhaji abin da nake so in gaya ma ba a haihuwa kai aka haife ka? Ko kai ka haifa kanka?
Kai bari mutunci bai gama gaure ni ba. Bari in gaya ma gaskiya lokacin da aka yi NEPU da NPC in ka jana yan akushi mu ne yan akushi tsakanin ƙofar Nasarawa zuwa daga unguwa ku zuwa ƙofar Nasarawa na kashe mutum ya fi 100.
Kai ɗin.
Idan na taho ta ake la ilaha illallah ina za mu shiga ne ina za mu Alhaji ya danno jaraba ta danno kai ka isa ka zo ƙofar gidana ka ce za ka gaya magana ido da ido inda za ne ba sai in maka yankan kumbo ba in raba ka biyu.
Ni kuma cika bakinka da kumfan bakinka bai isa ya tsorata ni ba. Wannan da kake maganan kun yi wannan abin kai ta shafa mai laya kiyaye mai zamani.
To bari in gaya ma in baka yi wasa ba na rantsi da Allah zan sa a kama ka yanzu nan.
Kama ni sai ni. In an kama ni don Allah daga kurkuku ka ce a tura daga kotu a tura ni kurkuku.
Abuja za a kira ka.
Kar ka sake duka na. Ya san ka sake duka na ni ma zan mayar ma. Allah ka sake duka ni. A gidanka zan iya fasa ma baki Allah.
Mutuncinka kulle ka.
In dai za a bar ni na farta ni ma sai na fitar da kaina. Sai na faɗi abin da yake faruwa.
Ai ba zan bari a baka.
In ce kai kan kai ne mutumin dan Allah ya baka baiwa baka so.
Ai ba zan bari kai magana ba a kotun. A kotun mu ce ai ba zan bari kai magana.
Nufin ka ce takunkumin hana ni magana za a yi kenan. A beli ko?
Wallahi lazi. Ai ba zan bari kai magana ba. Sai an samu sai mun sa an daga ka sannan mu sa a ɗura kan wuta zuwa prison. Kai
Alhaji Allah sanya alheri tunda ta samu ciki Allah ya sauke ta lafiya. Ai baka isa ka ce ba cikin ka bane.
An cikin gidansu. Ta je tun da haihuwa gidansu.
Cikin waye?
Na ba ubanta. Kai maka shiga na ba ku. Ku je can ku raba.
Hakura da shan buguwa da an san kuɗi?
Yau kuma dai.
Allah raya. Amma wannan ba zai sa in fasa abin da nake ba.
To shikenan.
Ni wallahi.
Shikenan. Wallahi sai na sa in banga sun kakariya kan baka wasa ba. Na rantsi da Allah.
Tunda su kuma su ma irin ka ne ba?
Yan cewa.
Su ƴan bangar.
To shikenan. Za ka gani. Za ka gani.
Amma an ba ka samu haihuwa wai a ce wai ka kai ni da yanda za ka kai.
Sun ya gajiya.
Lafiya lau ya hanyar.
Alhamdulillah.
To sannun ku da zuwa. Ya kike? Ya garin?
Kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah. To ya naga baki buɗe jaka kin miƙo min kati ba ya mutumin ne?
Kati kuma.
Na biki ba?
Ke dai bari kawai ba a cewa komai. Ai wannan mutumin da kike ganin shahararren mayaudari ne. Cewa yayi na bar matarsa ta aihu. Zai turo shiru. Mata ta aihu. Ɗa ya fara zama. Maganan yau daban, maganan gobe daban. Na ga ba zan iya ba.
Kin haƙura?
Na haƙura.
Ha, kin yi daidai wallahi ni ban ga laifin ki a nan gurin ba kin yi daidai.
Ai shi sa kin ganin nan ni kowane bazawari ya zo guri na bana kula shi har sai na tantance ya kalar shi yake. Ko kin ga laifi na?
A wallahi kin yi daidai ni kan ban ga laifin ki a nan wurin ba kin yi daidai.
Ya batun naki ne na ji shiru.
Wai aure na?
Mhm.
Kin ga muna zaman da baro a cikin gida. Gaskiya ni in dai ba wai irin tsohon mijina na samu ba. Amma fa a dukiya ba wai a hali ba. Gaskiya ni kai.
Ƙawata a daina dai irin a dai rage wannan buri dai haka.
Wayyo
Hanya rage buri. Kuma in ban da abinki, ai da buri ake mutuwa.
Ai ban ga laifinki ba. Ai wani sa'in ma gwara mai kuɗin. Ko yana ci miki mutunci kina samun kuɗin.
To, ni kan kin ga barin tashin tafi gida ƙawata.
Tafiya zaki? Ki bari mu ci gaba da tattaunawa.
A'a. Kin ganin nan tafiya zan yi.
To bari in taka miki.
To.
Bari in taka
Sai raka ta dai ina ganin ki ƙawata mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To ni abin da yake tafe da ni. Gaskiya hukuncin da ka yanke shine bai mun daɗi ba. Haba, da hankalinka da iliminka da wayewar kanka duk ba su yi maka amfani ba a ce wai kai ƙaruwa ce baka so, kai haihuwa ce baka so. Haihuwan nan fa akwai mutane da dama waɗanda suna da buƙatar haihuwan nan wanda inda kuɗi ne ma za su iya siya amma Allah bai ba su ba. Ta yaya Allah zai baka kyauta kuma ka juya? Wannan rarraunan tunani ne, ya kamata ka sake tunani. Kuma duk garin nan ce kuɗi da ake ana ta yama ɗiɗi da kai akan cewar ka sallami iyalinka saboda baka son haihuwa. Wace irin rayuwa ce wannan? Wace irin al'umma ce wannan a ce wai ba a son ƙaruwa?
Da ka faɗa mun. Haƙiƙa na shiga wani wadi, zan zauna in sake tunani, kuma tabbas na yi babban kuskure, ba kuma zan sake ba insha Allahu rabbi. Ba magana insha Allah.
Ya kamata ka yi tunani. Mutane sai faman surutu ake. Ana ta yama ɗiɗi.
A to yawan ni mutane aikin banza aikin wofi. Ni ya za a yi da ni ma ni me za a yi min tai sai dai mutum ya mutu ni ma bayan za a yi da ni.
Ka zaɓa a ta surutu?
A je a yi tai menene?
To shikenan.
Amma dai wancan abu na kuskure.
To shikenan.
Can ku sai su tai. A je a yi tai me?
Kuma abin da za ka duba ɗin nan, wanda ka zo ka zubar ɗin nan, baka san amfaninsa ga al'umma ba. Baka san ƙarshen ta ma shine mai jin kanka.
Me suke cewa ne?
To kai da kace ba ruwanka ai ta yi.
To ai ka san rayuwa ne. Wani me suke cewa?
To abin da mutane suke ta faɗa a kanka shine cewa baka bi wannan umarnin na shugabanmu ba, cewar ku yi aure ku hayayyafa domin in yi alfahari da ku ranar alƙiyama.
Eh. Abokina, abin nan da jama'a fa suke faɗi ya dace su dinga gyara bakin su.
To,
Yanzu manzon Allah zai alfahari da Shekau?
a'a,
Zai alfahari da ɗan bindiga?
a'a,
Mai riƙe mutane na kashewa?
ba zai ba.
Zai alfahari da ɗan fashi da makami?
Sai dai Allah wadai.
A to!
Gaskiya ne.
Ina magana.
To shikenan.
Mun ya gware.
To madalla.
Za ka ji nan Allah yadda.
To madalla.
Insha Allah.
Ni wannan rayuwa gaba ɗaya haddata ta goge. Na rasa tarbin dafawa, na rasa ina zan kamo mana. A ce bayi su tashi abin da za su sa a bakin salati ya fi ƙarfin arzikinsu a wannan ƙasa? Allah ya mana magani. Zawarci bai ba. Wallahi zawarci bai ba. Ke yanzu ga ki kina zawarcin ni ture ni Gwaggo Shaɓu. Tsayayye ƙwaya ɗaya da za ki tsere wanda zai taimake mu ya tsare mana cikinmu. Kin gagara.
Wallahi yunwa nake ji.
Yo ba dole ki ji yunwa ba? Ai dole ki ji yunwa a cici kajin birni. Ai ke da man an kwana biyu nan riƙon ki ko? Wallahi dai in ba da ke a kai ki federal. Dan state government ma ba za ta iya riƙe ki ba. Baka da aiki mutum da ka juya kamar kaza sai caccaka. Kuma babban abin ɓacin raina cin kike cin kike yaƙi nunawa a jiki. Ni yanzu shawara guda ɗaya nake da ita. Tunda ni ma dai tsakani ga Allah gaskiya. Ni ma cikin nawa dai yana nan yana kiran sunan wani. Wurin masu shago za ki tashi. Su ba mu bashi shinkafa ko da jakar ce karɓo mana. A zo a zauna a gyara ta ko rabin kwano ce. In wannan ya hana ki ki je wurin wancan, in wancan ya hana ki je wurin wancan, ba za a rasa na annabi a ciki.
Mama, ai wannan zubar da aji ne in tafi shago shago ina neman to.
Oh, zubar da aji ko? Eh, ai gaskiya haka ne, ni ma na fahimta tsakani da Allah. Zauna ki riƙe aji. Sai ki riƙe ajin. Idan kika riƙe aji ita kuma yunwa na ga yaya za a yi ki riƙe ta mara mutunci. Zauna.
Bari in tashi in je in bari.
Ina za ki? Ina za ki? Ina za ki to? Za fa ki je ki zubar da aji. Ina za ki je ki zubar da aji. Sha sha sha. Ana nuna mata annabi tana rufe ido. Ki je ki karɓo abin kawai a maƙotan dan bala'i. Ki je wurin masu shagon ki karɓo mana abu sai yunwa ta mana illa. Haba da Allah. Ce irin rayuwa ce wannan a ce bawa ya tashi. Abin da zai kai bakinsa ya gagare shi. Kai wannan rayuwa tamu wannan ƙasa.
Na rantse da Allah duk ɗan ƙasar nan da ya je lahira ya shiga wuta shi ya ga wuta biyu. Ya ci wuta a duniya ya je kiyama ya ga wuta. Aminu alaikum salam. Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Masha Allah. Au. Ba tare kuke da ita ba? Ina zo ne? Yanzu nan tana fita kuna shigowa na ɗauka mata tare kuke.
Saɓani muka yi.
Saɓani. Ikon Allah kin san Zubaida da shiriri ta ai. Na gaji na wuni na gida. Kwana biyu. Yanzu warce kuma.
Zawarci muna kai Umma.
Allah Ubangiji ya taimake mu ya kawo tsayayye.
Amin ya Allah.
Zawarci azaba ne ba daɗi. Yanzu aikinta ne bari ku ga yanzu za ta dawo.
A'a wallahi sauri muke Umma.
Sauri mai mota. Ki ce kin ɗau hadda ke ma.
Ta hau ne ta Umma.
Ta biya hadda ki kenan. Masha Allahu. Bazawarinki a mota ya kawo ku. Eh to a'a ba a bar shi ya zauna shi shi kaɗai a waje ba. Dan shi gidan ƙayau ƙayau babu ko ruwa ballantana a kai masa ya kurɓa.
Ba damuwa.
Tafiya kuma yanzu ka zo ku. To Allah ya tsona idon maƙiya. Ai da kun bari ta da ita ma ta je ta ga motar ko Allah ya sa ta a danshin.
Kar ya ce mun
dai a ci
Ai dan girman Allah. Ikon Allah wai na kwanciya ma. Kai masha Allah. Kaga inda ake zawarcin arziki. Ki ce ke naki ma abun ma ya fi gaban sauran.
Gaskiya kam.
Masha Allah da tijawa garadan nan na Najeriya dai guda uku ga su nan har gursu guda uku. Masha Allah an gode Allah ya yi albarka. Na gode. Kar ki damu. Shekaran jiya ma kika zo gidan nan kika yi min dunkulen nan. Ina ta muku addu'a Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya tsokane idon maƙiya. Allah ya raba ku da masu gashin haƙori.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara tunkuɗo masu wadata ku ta wanke mana 'yan banza tunda ba za su yi dan Allah ba sai su yi dan dola.
Umma bari mu tafi.
To Allah ku ɗan jira ta zo mana ko ta ga kalar motar ma ita ma ko Allah ya san jefa ta a danshin ku. Allah ya albarka. A'a daga ganin ki kan komai ya canja wallahi. To ni ba dan ma kar a ce abin kunya ba ai da sai in zo ma ni ma magaisa. To kar a ce umma ta zo ta sidi.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ya na ganki hannu na dukan cinya.
Ba sai na gaya miki zubar da mutunci ba ne.